أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, masha Allah. Idan Allah ya sa wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, ku kuma yi sharing ɗin videos ɗinmu domin 'yan uwa su amfana. Insha Allah wannan channel mai albarka za ta riƙa ƙoƙari tana kawo muku sirrika wanda suke mujarrabai masu inganci. Alhamdulillahi, kamar yadda aka gani, wannan laƙani ne na komen mace zuwa ɗakinta, ko kuma wacce mijinta ya sake ta ko suka rabu take so ta koma. To insha Allah in dai aka yi wannan sirri za a samu dacewa. A yadda ake sirrin, kamar yadda kuka gani, a waɗannan rubututtuka su ne ake rubutawa a jikin madubi. Amma a bayan nashi, a bayan madubin ake rubutawa. Idan an rubuta, kamar yadda kuka gani, Bismillahirrahmanirrahim, gashi nan a gaban Bismillah za a sa sunan shi. Sunan shi mijin. Idan shi ne ya sake mace kenan. Idan kuma guduwa ta yi, yauwa, ake so ta dawo, to sunanta za a sa. Yauwa, to idan an sa shi kenan, in aka rubuta ƙafa bakwai, to shi kenan sai a wanke, sai a sha. Amma ana so a ɗan sa ruwan zamzam ko ya yake a ciki. Sai a sha, wato a shafa kuma fuska. Biyu za a raba shi. Rabi a sha, rabi a wanke fuska da shi. To idan namiji ne sai ka je gidan nasu. Yauwa, idan kuma mace ce, in akwai da za a yi ku haɗu, to sai ku haɗu. In kuma babu yadda za ku yi, haka dai za a yi ta yi har izuwa tsawon kwana 9. To insha Allahu in dai an tsaya tsayin daka akan haka, Allah zai ba da nasara, za a koma insha Allahu ta'ala. Lallai wannan kome ne na aure mai inganci insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.